Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mune muku marhaban da wannan lokaci, barkanku da sabuwar shekara. A madadin wannan gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi da sauran gidajen rediyo makamantan waɗannan da saka wannan hira a nan faɗin jihar Kebbi. Mune muku barka da wannan lokaci. Allah ka sada mu da dukkanin alheran da ke cikin wannan sabuwar shekara, amin. Kuma wannan hira ce mabuɗi a sabuwar shekara za mu gabatar muku tare da Honorable Abubakar Muhammad ABK, kwamandan mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma Matawallen Janduci. Tsawon sa'a guda za mu kwashe tare da shi mu kawo muku tattaunawa cikakkiya kuma gamsasshiya ga abin da ya shafi lamuran siyasa cikin jam'iyyarsu ta APC da kuma babban mai hamayya ta ADC. Yana ma ɗauke da shawarwari ga 'yan siyasa, musamman matasa 'yan uwansa, a madadin su inganta siyasa da kuma hanyoyin da za a bi na kama wa aniyar mai girma gwamnan jihar Kebbi wajen ciyar da jihar Kebbi gaba da kuma cika burin da aka taso a gaba. Muna fatan za ku ba mu aron lokacinku da kunnuwanku domin sauraron wannan hira ta tsawon sa'a guda. Kwamanda, ga ka ga masu sauraro, sai a yi sallama na nan jihar Kebbi da duk inda wannan sauti ke iya kaiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shiga wannan sabuwar shekara mai albarka. Ubangiji Allah ya ba mu dukkanin alkhairin da ke ciki, dukkanin kuma sharrin da ke ciki Ubangiji Allah ya kai mana kariya.
Amin summa amin. Kafin mu shiga tattauna nan kayan da na'in kwamanda, bari mu ji wani sako kake ɗauke da shi albarkacin shigowa wannan sabuwar shekara ta 2026.
To wannan shekara ta 2026 shekara ce wadda muke fata Allah subhanahu wata'ala yanda ya saba tausaya mana ya ci gaba da tausaya mana, kada ya gaji da laifukan da muka yi masa, kuma ya fi mana zunubanmu. Ina wa kowa fatan alkhairi wannan sabuwar shekara da muka shiga. Allah ka kare mana dukkanin sharrin da ke cikinta, dukkanin alkhairin da ke cikinta kuma Allah ya sadar da mu shi. Kuma Allah ka kare mana mutuncinmu da na iyalinmu, ka kare mana mutuncin gwamnatinmu, kuma Allah ka ƙara shiryar da mu akan daidai. Wannan shine fata na a cikin wannan sabuwar shekara. Ubangiji Allah ya sa rayuwarmu za ta ga ƙarshen ta.
Bari kafin mu gyara zama cikin maganganun na siyasa, musamman jam'iyyar APC, mu kallon babban batu wanda gabaki ɗaya ƙasa ta mai da hankali tun aikewa da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami gidan gyaran hali na Kuje, da shi da matarsa da kuma ɗansa. Wannan shine babban labari na siyasa a nan jihar Kebbi da ma faɗin tarayyar Najeriya. Ku 'yan jam'iyyar APC kuka ji dangane da wannan mataki na hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ta gurfanar da shi bisa wasu zarge-zarge guda 16 har aka yaki da shi gidan kaso?
To, a hakikanin gaskiya, kasancewa ta ɗan jam'iyyar APC, kasan jam'iyyar APC jam'iyya ce ta adalci, kuma jam'iyya ce da take da tarbiyya, kuma take tarbiyyantar da 'ya'yanta. Akwai tarbiyya da ta yi mana ta musamman wadda da ita muke alfahari. Zaman da Abubakar Cika Malami ya yi a hannun EFCC na tsawon makonni har izuwa yanzu da muka samu labarin yana hannun ko yana gidan yarin Kuje, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, ina baka tabbaci duk ɗan jihar Kebbi, a je maganar Cika Malami, duk ɗan jihar Kebbi da Sokoto da Zamfara, kai da ma arewacin Najeriya gaba ɗai, wallahi ba fatar mu bace a kai shi EFCC a ajiye ko a kai shi gidan yari a ajiye. Wallahi ba fatar mu bace. Duk ɗan jam'iyyar APC bai yi ma ɗan arewa fata ta sharri a rayuwarsa. Amma abin da Malami ya yi abu ne wanda aka ce ma abin da ka shuka shi za ka girba. Amma mu ba wai muna murna muna alfahari da an kai shi hannun EFCC ba ko an kai shi gidan yari. Abu ne wanda kusan in ce gwamnatin Najeriya da ita hukumar EFCC take ja'in ja da ita da shi, tana ganin yayi ba daidai ba, tana zarginsa da wasu abubuwa wa'anda mu, ko in ce ni, ban da ilimi a kansu, kuma ban iya ba da kariyar a kansu. Amma abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ɗaya daga cikin ɗaya abin da zan ce maka na ji daɗi, muna zaune zaman zamanmu da bawan Allah nan a jam'iyya ɗaya, sai ya kasance bai mana adalci ba, wanda nake zato wallahi ko ɗansa AZ ya anshi gwamna Shekara 4, wallahi in ya ce ma AZ gurgusa in zauna, kada ka shekara 4, in 8 ka yi 4 ka ajiye, ni babanka in amsa in yi 4, wallahi ban tunanin AZ zai yadda. Ana zaune lahiya. Sannan ya san wa Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu. Idan ya yi mai biyayya, mi a biyayya, ai Allah ya ba Dr. Nasir gwamna. To biyayyar da zai masa, idan ya mutunta shi ga irin sanayya ta masana siyasa, wallahi idan ya yi mai biyayya, Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu duk abin da shi kaso na siyasa ya mai. Kuma na tabbatar da in Dr. Nasir ya shekara 8 yana cewa cika malami ya zo ya riƙa shi ma ya shekara 8. To amma sai ya ce a'a, ba zai ba shi dama ba. Bayan ya gama tallatai, ya ce ma jama'a ta ku bi shi, ya ɗauko yara nai su Shafiyu Zauro ya hannanta su ga gwamna da kai nai, ya ce ku bi ƙaura, mutumin kirki ne. An je mumbari